A abokina, ina matan sabuwar amaryar Maliman?
Eh.
Wai na ji wai an ce wai wasu sun ce wai.
Wai wai wai, bayani bayani ne, in akwai bayani kai bayani mana. Ai ka tsaya wai wai kake, wai wai zancen banza ne fa.
Au to.
Ha?
Ji ne an ce wai wai ta haifi doya.
Do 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 doya?
Wallahi.
La ilaha illallah. Amma dai Allah sa dai mamanta ba gwari bace ko?
To abin da ya ban mamaki kuma kaga Maliman dai ba shi da alaka da mutanen Zaria.
Gaskiya ba shi da alaka da mutanen Zaria.
To abin dai da abin mamaki.
Ha? Doya ba?
Wallahi wai doya.
Ta.
To kai.
Ye?
Bari mu gaya muku.
Ai masu bayani, kuna ji? Ku buɗe kunnuwan ku.
Duk yan wai wai an ce an ce ɗin nan. Munafukan daga wai wai yanzu lalacewa ta kai lalacewa, munafunci har a Facebook.
Ka je Facebook ka ga ana munafurci, ka je TikTok ka ga ana munafurci, ka je YouTube ka ga ana munafurci, ka je Instagram ka ga ana munafurci. Fi sabilillahi.
Tsakani da Allah wai kwanan nan saboda munafunci wani sabon munafunci da aka kawo wai kwanaki aka sa Adamu Zango yanzu yaushe rabon shi da matarsa.
Ah, to ina mutane mai ɗaki shi sai da ke mai zuba.
To amma wai munafuncinsa ake.
Ko kuma lokacin da ke zaune da matarsa kun san abubuwan da suke tattauna tsakanin su? Babu.
Ina ruwan, ina ruwan.
To ya kamata mun shigo 2024, ya kamata a canza salo. Eh, wannan sabon shekara
Kuma abin haushin ma munafuncin ta ƴan ƙauye ake.
To.
Musamman ƴan industry.
Yan industry ana kallon ka kana yin ba daidai ba, ba za a gaya ma kai ba daidai ba, sai dai a hau social media a yaɗa ka ana terere da kai, ana gaya ma wai wai baka daidai ba.
To muku ta malamai ittaqullah.
Ku ji tsoron Allah wallahi.
Ko mutum ya ci uba ne.
Billahi lazi kamun Allah bai da kyau wallahi. Welcome to 2024.